Karo na farko bayan wasanni 9, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai bata yi nasara ba, a yayin da ta tuntuɓe a karawar da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. United dai a yunkuri da take na ganin ta rage tazarar maki tsake tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya ci tara, saboda cewar maki ɗaya kacal ta rage tsakaninta da ƙungiyar ta Arsenal, yayin da ƙungiyar ta Arsenal take da kwanton wasa guda wanda idan ta fafata za ta ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester United in har ta yi nasara. Amma fa sai dai wannan kwanton wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne. Kuma dama ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ranar Alhamis ɗin nan, inda ita ma idan har ta samu nasarar doke Tottenham Hotspur za ta ba da tazarar maki 3 wa Manchester United, kuma za ta rage tazarar makin da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal, inda za ta jira ta ga yadda wasa zai kasance tsakanin United din da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen mako mai zuwa, don ganin cewar an tabbatar da jerin ƙungiyoyin da za su ci gaba da fafutuka na ganin sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To fa Erik ten Hag da 'yan wasan sa da alama sun yi.